Assalamu alaikum masoyana. Sunana Shamsiya Sa'id, wadda kuka fi sani da 'Yar Agadas. Jaruma a masana'antar Kannywood. Gaskiya abin da ya ja hankalina na faɗa wannan masana'antar, so tun ina ƙarama ina da burin shiga harkar industry. So kuma Allah bai cika min gurina ba har sai lokacin da na yi aure, har na haihu ma ina da yara guda biyu. Allah ya yi wa mijina rasuwa. To daga wannan lokacin shine na nemi shawarar iyayena, na ce ina so na shiga harkar. So da mahaifina ya hana ni, mahaifiyata ce take goyon bayan na yi harkar. To daga baya kuma ka san dai mace da mijinta ta ɗan mai 'yan dabaru, har shi ma ya amince da zan yi wannan harkar. Gaskiya aƙalla ba a ƙasar ba na yi fim da ya kai kamar guda 10. Fitaccen fim ɗin da nake alfahari da shi wanda na yi suna a ciki shine Mayafin Sharri. Na taka role mai ƙwari a ciki don kusan babu wani motsi da za a yi a Mayafin Sharri babu ni Jamila Mai Aura. Gaskiya kuma shine fim ɗin da nake alfahari da shi har gobe. Fim ɗin Mayafin Sharri ya sa na samu alkhairai da yawa a duniyan nan. Sannan akwai fim ɗin A Duniya ma, shi ma na ba da role mai kyau a ciki, na taka rawa sosai wanda role ɗina kowa ya kalla ya san gaskiya na yi ƙoƙari sosai saboda ni role ɗin da nake taka nakan fito a masifaffiya ne. Idan ku aka bani role wanda zan fito a silent, to role ɗin ma baya yi min kyau gaskiya. Gaskiya bayan Mayafin Sharri akwai fim ɗin A Duniya, akwai 'Yar Damfara, akwai Gidan Sirikina, akwai Gidan Magajiya, akwai fim ɗin Mu Laure. Na taka role mai kyau shi ma na fito matan mai anguwa. Sannan akwai wani fim ɗina da zan yi producing ɗinsa kwanan nan, nan da wata 2, mai suna Bita da Ƙulli. Shi ma ni zan ɗauki nauyin fim ɗin, zan yi producing ɗinsa da kaina. Gaskiya alhamdulillahi a masana'antar nan na samu nasarori da yawa. Na farko shine gaskiya na shigo masana'antar nan bani da komai a rayuwa. To dalilin masana'antar nan gaskiya alhamdulillahi babu abin da ban mallaka yanzu dai na daidai gwargwado na rufin asiri alhamdulillahi. Gaskiya. Gaskiya suna da yawa. Ai duk sana'ar da mutum zai shiga ba zai shige ta ba bai samu ƙalubale ba. Gaskiya na fuskanci ƙalubale da yawa. Dan akwai lokacin da na taɓa tafiya wani location, wani fim yana nan ana ce mai Jummai Reza. So ni ce zan ja fim ɗin. Da na je sai na yi bacci ya ɗauke ni ban fito ba, an ce in fito 9, ban fito ba sai 11. Ina zuwa sai na tarar an ma fara aikin. Ina zuwa daraktan ya rufe ni da masifa. To shine dai ƙalubalen da na fuskanta na farko kenan. Na biyu kuma akwai lokacin da zaka je location, ka yi sammako ka fita daga gidanku baka karya ba, ka tafi location ba abinci, ka yini da yunwa. Amma saboda muna son abun mun sa shi a ranmu, haka za mu yi haƙuri mu jure. Baya hana gobe ma idan aka kira mu mu tafi. Akwai location ɗin da zaka tafi ma, wallahi transport ma na a daidaita sahu ba za a baka ba. So amma tunda muna son harkar, haka za mu yi haƙuri, gobe ma idan an kira mu haka za mu haƙuri mu tafi. So dama irin wannan harkan ta fuskanci matsaloli da yawa, wa'inda wasu ma za ka iya bayyana su, wasu kuma za ka ɓoye wa zuciyanka ne ka bari tunda sana'ar ka ce kana ciki, dole wasu sauran ƙalubalen ma bai kamata a ce ka faɗe su ba. Amma akwai ƙalubale da yawa a wannan masana'antar tamu. Gaskiya shawarar da zan baku 'yan mata masu sha'awar shiga fim, ni ba ma na so in ga budurwa wadda bata taɓa aure ba ta shigo harkan fim. Saboda harkan fim dole ke kanki da kike da hankali ma kika fito kika san ciwon kanki, dole sai kin haɗu da wani azzalumi da zai bar miki wani tabo a zuciyanki wanda har ki mutu ba za ki manta ba. So ina kira ga 'yan uwana mata da suke sha'awan shiga harkan nan, kin fito da mutuncinki da 'yan matancinki, majority in kika shigo wannan harkar fa kina da ƙuruciyanki, dole ne sai kin yi taka tsantsan dai da zaki ko mun taka tsantsan da zaki, wallahi sai kin samu wanda zai yaudare ki ya lalata miki wannan budurcin naki. So shi yasa nake ba wa 'yan uwana mata shawara, Idan baki fito daga gidan iyayenki harkan fim ba, dan Allah dan Annabi kar ki fito. Saboda masana'antar nan tamu tana da matsaloli fiye da yadda baka tunani. Ba ma ki shigo fim ɗin ba, idan kika shigo baki da uwa a gindin murhu, wallahi wahala zaki yi, ki zo a wahala, ki ƙare a wahala. Dan akwai wa'inda nake gani yanzu, akwai wa'inda ma na ga mun fita location da su. Wallahi budurwa ce bata wuce shekara 17, 18 ba. Haka producer nan, ko in ce darakta, ya dinga ɗora mata kyamara yana ce mata action. Yarinya tana ta yi, kuma bayan ba kyamaran ma ba a kunne yake ba, saboda ya samu wata manufarsa can daban. Yarinyar za ta tafi take tambaya na, "Dan Allah ki bani numban wayanki." Na bata numba na, sai ya kira ni gefe da ya ga ta karɓi numba na. Dan Allah dan Annabi kar in gaya mata cewar wannan action ɗin da ake ce mata tana acting ɗin nan ba da gaske ake yi ba, kar in tona masa asiri. Sai na gani meye riba na in na rufa masa asiri a matsayinta na yarinya karama wanda shi ma ya haifa. Kuma ya riga ma a lokacin ya gama biyan bukatarsa a kanta. Na kira ta a waya bayan na tafi gida, na ce da Allah ta zo, ina son magana da ita. Ta zo, na ba ta shawarwari, na ce kin ga ƙaryan nan da ake ta yi miki, wannan ya yaudare ki, wannan ya yaudare ki, Allah ya miki sura, ki haƙura ki je ki yi aurenki. Wallahi yarinyar da na gaya mata ƙarya yake a lokacin da yake ce mata action, hankalinta ya tashi, ta ji a ranar ta tsani masana'antar nan ma gaba ɗaya. Wallahi barin fim ɗin ta yi, aikin da bata yi kenan ba. So ya kamata furodusoshinmu, daraktocinmu, jan hankali ne gare ku gaskiya. Idan ba ka da ya, kana da ƙanwa, kana da yaya, dole abin da kuke yi wa ƙananan yara idan aka yi wa ƙannunku dole ba za ku ji daɗi ba. Amma majority a masana'antar nan zai wahala ka ƙirga mutum 20 ka cire mutum biyu wanda yake da kyakkyawan mu'amala da baya iya yi wa 'yan mata kan tawaye da waye da waye da sauransu. So dan Allah ku ji tsoron Allah, duk abin da mutum zai yi ya san akwai gobe, akwai mutuwa. In Allah, in kai kana tunanin wani bai ganka ba, to Allah yana ganin ka. Dan yanzu Allah baya barin hisabi sai an ji lahira, daga duniya yake yin sakamako. Gaskiya. Gaskiya burina shine yanzu ba abin da nake so in ga ina producing da kaina. Saboda masana'antar nan fa in baka ɗan taɓuka ƙoƙarinka ba, a ga ka ɗan yi wani nauyinka da kanka, ka ɗau nauyin fim, to fa bai wuce in ka tafi a ɗan baka sin ɗaya sin biyu, wani ma ba za a ganka ba. So ƴan uwana mata wa'inda muke harkar, muke ta ɗan shan wahalhalu, ya kamata yanda muke ɗan shan wuya, ko yaya kika samu dama ki ɗauki nauyin fim ɗinki, ki producing ɗinki, su ma ƴan uwanmu mata za su ji daɗin cewa yau ƴa mace ce take ɗaukan nauyin fim, za ta zo da confidence ɗinta ta yi aiki, ba za ta yi tunanin a yi mata kantawaye da wani abu sauransu ba. Don Allah haka nake buƙata 'yan uwana mata, in ka samu dama ka ɗauki nauyin fim, ka jayo waɗanda suke gefe ba a yi da su. So kin san zafin ciwon ƴa mace, kin san yadda harkan nan take, in kina ɗaukan nauyi za mu kira 'yan na gefe-gefe da su ba a yi da su, mu jayo su a jikinmu. In aka ɗan gansu ko yaya an haska su, za ka ga ana ɗan kiransu ayyuka. Shine jan hankalin da zan yi.